Shi ma bai ce komai ba, haka ya ja motar cike da mamakinta, ganin abin yake tamkar a mafarki. Yana yin fakin ta yi saurin ɗaukar jakarta ta fita, ya bi ta da kallo. Cije leɓe yayi yana murmushi ya ce, "Kin ɗebo ruwan da zai ƙona ki." Janan kuwa tana zuwa falo ta ci karo da Mami, ƙarasawa ta yi kan kujerar ta zauna ta rufe fuskar ta da mayafi. Tana shashshekar kuka. "Wa ya taɓo ki, ko ke da Rehan ɗin ne?" Kai ta girgiza alamar a'a. "To menene kin shigo kina kuka? Ai sai ki saka in tsorata na yi tunanin ko wani abu ne ya faru." Ci gaba ta yi da kukan kamar ana tunzura ta. Mami ta yi banza ta ƙyale ta saboda ta mata yin duniya ta ki faɗar mata abin da ke damunta. Daga ƙarshe ma tashi ta yi ta bar mata falon. A ɓangaren Ali kuma yana yin fakin ya ba mai gadin ki ya tafi. Har ya isa gidansa yana tunanin abubuwan da suka fito daga bakin Janan. Yana jin maganar tamkar ba gaskiya ba. A tsakar gida ya tarar da Ummi na wanki, Umma kuma tana gaban murhu tana fifita wuta. "Yaya, barka da zuwa." "Yauwa Ummi, sannu da aiki." Gurin Ummu ya ƙarasa ya durƙusa ya gaida ta, ta amsa cike da fara'a. Shiru yayi bai ce komai ba har sai da ta ce, "Lafiya Aliyu?" Sai ya so kanshi ya sosa sannan ya yi murmushi ya ce, "Babu komai Umma." "Kar ka ɓoye min komai Aliyu, ka faɗan gaskiya." Labarin duk abin da ya faru tsakaninsa da Janan ya faɗa mata. "Alhamdulillah ya Allah, na gode maka da ka karɓi addu'ata. Na daɗe ina jiran wannan rana," ta faɗa tana goge hawaye. Ummi da ke wanki ta ƙaraso gurin ta ce, "Ya yanzu ya za a yi?" Sai abin da Umma ta ce. Ɗago kai ta yi, idanuwan ta yi jajir, ta ce, "Ka amince mata, ka cusa mata kanka yadda babu wani mahaluki da zai iya raba ku. Daga zarar ka aure ta a sannan ne za mu fara ɗaukar fansa. Kar ka yi wasa Aliyu, ina so a ce cikin wata 3 an yi bikin ku." Sai da ya ji gaban shi ya faɗi, don duk duniya ya fi tsanar Janan da babanta fiye da danginta, kuma yanzu a ce wai yayi soyayya da ita har da aure. "Ko ba za ka iya bin umarni na ba ne?" Umma ta katse shi. "A ina tunanin yadda Zuhura da iyayenta za su kalle ni." "Kar ka damu, Zuhura ita ce matarka ta dindindin in har ina raye, ita waccan ai da mun karɓi haƙƙinmu za mu kaɗa ta." A haka dai ta tsara masa komai, duk wani abin da ya dace ya yi. Tana kwance tana chatting, Fauza ta shigo, ba ta yi yunƙurin tashi ba bayan ta amsa mata sallama, kawai ta ci gaba da chatting ɗinta. "Ko na miki laifi ne na ga baki fara'a na zo wajenki?" "Ba komai, na ga ke matan da aka baki mota kika share ni." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Wallahi ba haka ba ne, ki yi haƙuri ƙanwata." Murmushi ta yi tare da cewa, "Ya wuce. Zuwa ne neman alfarma." "Ta me?" ta faɗa tare da aje wayar. "Direban ki nake son ki ara min, zai kai ni gidan biki." "To ke me zai hana ki driving da kanki?" "Na gaji da driving sis. Wani na nema ke kina kin gaji? Ni dai ki ara min shi please." "Sai ka ce wani kaya, ki je ki masa magana mana." "A'a, na fi son ki masa magana da kanki saboda ba na son ya raina ni." "Ni ma haka," Janan ta faɗa ta ba ta amsa. "Ai ke direban ki ne Janan." "Ni fa na tsani guy ɗin nan, haushinsa nake ji wallahi, dan saboda shi yau naki zuwa school. Taimaka min ni dai please." Ranta baya so haka ta tashi ta fita farfajiyar gida. A can kan bencin mai gadi ta hango shi shi kaɗai yana latsa wayar shi ƙirar Nokia wadda ta sha ado da kyaure. Ƙarasawa ta yi bata koyi sallama ba ta ce, "Za ka kai yaya Boza anguwa yanzu?" Ta yi sauri ta juya za ta tafi, kawai ta ji ya ce, "Kin yi kyau." Da sauri ta jiyo don ta tabbatar da ita ɗin yake. Tana jiyowa suka haɗa ido ta ga yana murmushi. "Dama ke kyakkyawa ce, kuma kwalliyar da kika yi ya sake fito da kyawun ki. Ko sarauniyar kyau dole ta saba miki. Kyanta da ke za a je wannan unguwar saboda zan so a ce har mu je mu dawo ina kallon wannan kyakkyawar fuskar." Jikinta gaba ɗaya a sanyaye yake. Ji take kamar a mafarki ne Aliyu yake faɗa mata haka. Ta gabanta ya zo zai wuce ce, "Ki ce wa yayar mu ina jiran ta, bara na ɗauko motar." Ta fi saƙon 30 a gurin kafin ta waiga sai take ganin kamar securities ɗin gidan duk ita suke kallo. Murmushi ta ɗanyi sannan ta ja kafar ta da ta gama yin sanyi ta koma ciki. A tsaye ta tarar da Fauza a falo. "Lafiya na ga kin daɗe kuma kin dawo a sanyaye?" Murmushi ta yi ta ce, "Ya ce yana jiran ki." "Okay. Yaya Fauza, in shirya mu tafi tare?" "Gaskiya sauri nake, ba zan iya jiran ki ba. Mayafi kawai zan ɗauka." "A'a, ki bari mu je wani lokacin, gidan su Zubaida zan je, za mu yi wata magana ne. Amma da kika ce gidan biki, na fasa, gidan su Zubi zani, akwai maganar da za mu yi." "Ok, a dawo lafiya." Fauziya na barin gurin ta ƙofar da kallo. Ashe akwai ranar da za ta zo.
In ji ina son Aliyu direba na, ko dai asiri aka mun? Wannan wani irin so ne na lokaci guda haka? Murmushi ta yi tare da faɗin, Lubna ba ta yi ƙarya ba. A ɓangaren Fauziya kuwa, tun da ta fita ta sauya tafiya, sai wani irin taunar cingom take irin na tatattun 'yan bariki. Shi kanshi Ali ya yi mamakin yadda take behaving a lokacin, tamkar sabuwar kilaki. Yi sauri zai buɗe mata ƙofar baya ta dakatar da shi. "Ban saka ka ba," ta furta tare da buɗe gaba ta zauna. Shi ma zagayawa ya zauna ba tare da ya ce komai ba. Sun fara tafiya ne ya tambaye ta ina za su. "Park," ta ba shi amsa. "Wanne? Duk wanda ya maka." Maganar ya ji ta wani iri, don haka kawai ya ƙudiri niyyar zai tafiya ko da za su bar garin in har bata ce su tsaya ba. Yanayin abubuwan da take yi ne ya sa shi baro jirginta, amma sai ya nuna bai ma damu ba. Tana gani suna tafiya amma bata yi yunƙurin tsayar da shi ba. Daga ta yi miƙa sai ta zama mayafinta daga jikinta. Kai duk wani abu da ta san zai ja ra'ayinsa haka ta rinƙa yi har ya gaji ya yi fakin. "Na ga mun tsaya, ina son ki faɗa min inda zan kai ki," furta ba tare da ya kalle ta ba. Shiru ta yi tsayin rabin minti sannan ta yi dariya ta ce, "Ka yi kyau wallahi, ka haɗu." Kallo bita da shi na ban fahimce ki ba, me kike nufi? Daga gira ɗaya ta yi ta sake faɗin, "Kayi min Aliyu, tun ranar da aka kawo ka gidanmu nake son ka." "So kuma?" ya faɗa a ɗan razane. "I so, ka san me? Sai kin faɗa kawai." Ya tsinci kanshi a mai bata amsa kai tsaye. "Ina so mu wani sirri amma ba yanzu ba, ka bani numban ka zan neme ka. Dan maganar ba da rana za mu yi ta ba." Ko dai Janan ta faɗa mata komai? Ya tambayi zuciyar shi ba tare da ta bashi amsa ba. Ya kai shiru ta kasa tunaninsa. "Yaushe za mu yi maganar? Ka bani numban ka sai na kira ka idan na saka time." Babu musu ya bata numban shi, ta yi masa umarni da su koma gida kawai. Tana kwance akan gado tana juyi, tunani kala-kala take a zuciyarta. Ki kalli kanki Amiru, za ki tabbatar da cewa ke ɗin kyakkyawa ce ajin farko. Maganar Salman ta faɗo mata lokacin da ya fara furta mata kalmar su. Da sauri ta tashi ta nufi jikin miro ta kalli fuskarta. Wani murmushi ta saki na jin daɗi, sai take ganin kamar a lokacin ne yake faɗa mata. "Zan tafi, ba zan sake dawowa garin ku ba, don ba zan iya jurar ganin ki a matsayin matar wani ba ni. Ba ƙaddara ta raba mu da ke, amma na san ba zan taɓa samun kamar ki ba har ƙarshen rayuwata." Zubewa ta yi a ƙasa lokacin da ta tuno maganarsa ta ƙarshe da Salman. Tun a wannan lokacin ba ta sake jin labarinsa ba, sai labarin rasuwarsa da abbanta ya kawo mata. "Allah ya ji ƙanka Salman, ya yafe maka laifukanka," ta faɗa tana zub da hawaye. A daidai lokacin mami ta shigo. "Oh, dama kin shirya shine kika zauna, direba na can na jiran ki. Kin kira shi kusan awa ɗaya, ko kin fasa zuwa school ɗin?" Bata bata amsa ba, kawai ta ci gaba da goge hawayenta. "Janan." "Na'am," ta amsa a sanyaye. "Kukan me kike?" Nan ma shiru ta yi. Kusa da ita ta karasa ta tallabo haɓarta. "Na ce kukan me kike?" "Ba komai." "O, dama ana yin kukan daɗi?" Ta yi shiru. "Tambayar ki nake." "Mami, Salman na tuna." Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Janan, me yasa ba kya jin maganar iyayenki? Wace nasiha ce mahaifinki baya miki ita akan Salman? Idan kin tuno shi, me yasa ba za ki masa addu'a ba? "Ina yi masa." "To ba kuka yake so ba, addu'ar ki yake buƙata. Oya, tashi ki saka gyalen ki ki tafi school." Jikinta a sanye ta tashi ta zura hijab ta ɗauki handbag ɗinta. Tana fita ta hango Aliyu tsaye jikin motar shi. Kam tunda ya ga fitowarta yake murmushi. Wani zugi ta ji kanta na yi ganin fuskar Aliyu take tamkar ta Salman. A take ta zube a gurin a sume. "Subhanallah," wasu daga cikin securities ɗin gidan suka furta. Da sauri ɗaya daga cikin su ya nufi cikin gidan nan don sanarwa da su mami. Aliyu ma a ruɗe ya zo gaban ta ya tsaya a daidai lokacin da mami da Abba suka fito a tare. "Me aka mata ne?" "Faɗuwa kawai ta yi, ba mu san dalili ba," Ali ya bashi amsa. A kafaɗa Abba ya saɓe ta suka yi cikin gida. 2 hours ago. Faɗa sosai Abba yake yi, ita kam tana jingine da fuskar gado tana kuka. Fauza da Fahad suna tsaye yayin da mami ke zaune gefen gadon. Ganin Abba ya ƙi daina faɗan sai maimaita abu ɗaya yake sa mami cewa faɗan nan fa ba shi zai saka ta nutsu ba. "Kamar ya kenan? Duk ba laifinki ba ne. Ina amfanin yarinya ƙarama kamar Janan a ce namiji ya shiga ranta haka? Ki gaya min dalilin da yasa ta fara soyayya da Salman ba tare da izini na ba." "Me kake nufi da hakan? Kana nufin ka ce Janan bata isa aure ba ko kuma bata isa soyayya ba ne? She is just 18, me ta sani game da wannan? Ko ka so ko kar ka so, gaba ɗaya yaranka sun isa aure. Ni kuma ba zan taɓa aurar da 'ya'yana ba ba tare da sun gama karatu ba. Shi kuma Fahad da yake aiki fa, me yasa ka hana shi ya fito da yarinyar da yake so ka aurar da shi?" "Hadiza, mu bar wannan maganar, na san lokacin da ya dace kowanne na aurar da shi."
Ni ma ina da right in ba wa 'ya'yana zaɓi. O, haka kika ce? Ƙwarai ma kuwa. Mu zuba mu gani, ya faɗa a fusace, sannan ya fita ya bar ɗakin. Mami ta bi ƙofar da kallo ranta a ɓace. Ranar haka kowa yana a gidan da ɓacin rai. Sanye take cikin doguwar riga ta atamfa, ta yi rolling ta ɗan ƙaramin bel ɗin idanuwan ta ɗauke da farin gilas, hannunta riƙe da wani ɗan ƙaramin novel. A taƙaice ta yi kyau matuƙa. Tunda ya hango ta ransa ya ɓaci, a zuciyarsa ya furta, "Wannan kyawun nakin nan ba da daɗewa ba zai zama muni, sai na yi watsi da duk wani farin cikin zuri'ar ku." Smiling yayi, ita ma ta mayar masa, dan yanzu idan ta gan shi ji take tamkar an tsunduma ta aljanna. Tana ƙarasa gabansa ta saki murmushi wanda har ya bayyana haƙoranta. "Barka da zuwa, sarauniyar kyawawa." Wani farin ciki ne ya mamaye zuciyarta. Ta buɗe baki za ta yi magana ta ji muryar Fauza a bayansu. "Ku tsaya ku sauke ni a school." Dukkansu suka juyo suka kalle ta. A hankali ta ƙarasa, jikinta sanye da wata fitted gown wadda ta bi jikinta. Da nan kawai kallonta take rai a ɓace. Bata sake musu magana ba, kawai ta buɗe seat ɗin gaba ta zauna. Da nan ta buɗe ƙofar baya ta shiga ta zauna. Yana direban a nutse yayin da dukkaninsu suke latsa wayarsu. "Ka yi kyau sosai, Aliyu." Kamar daga sama suka ji maganar. Dukkan suka kalle ta, ta matse tamkar bata ma san suna yi ba. Ta sake faɗin, "Ko dan dama ai kai kyakkyawa ne." Shiru yayi bai ce komai ba. Janan ji ta yi zuciyarta na tafasa tamkar an watsa mata garwashi a ciki. "Malam, ka yi sauri ka sauke ni kar na makara." Shi kan shi ya yi mamakin yadda ta masa magana a tsawace. Nan ma bai tanka ba, ya san ranta ne ya ɓaci saboda furucin Fauza. Suna zuwa bakin gate ta ce ya tsaya, a fusace ta sauka ranta a ɓace. Ya kira ta ya fi a ƙirga ba ta yi picking wayar shi ba. Da ta gaji ma kawai ta kashe wayar. "Waye haka ya dame ki har kike kashe waya?" "Aliyu ne, bayan ya ɓata rai kuma yake kira na, komai zai ce min oho." "Aliyu kuma wanne kenan, wanne kika sani? Ni ban san kina da wani Aliyu ba bayan direban ki." "To shi nake nufi." Ta faɗa tana kallon gefen daban. Kar fa maganar Lubna ta zama gaskiya, tana zama kamar ya kamar yadda nake soyayya da shi har muna shirin yin aure. Direban ki? Ya isa haka Raihan, kar ki saka raina ya ɓaci, haba Janan. Wallahi na yi tunanin duk wasa kike, amma ina ke ina direba. Mu tsaya a nan don wallahi raina ya gama ɓaci, na kawo Salman an ce baya da asali, shi kuma Aliyu aikin san asalinsa ko? Jakarta ta ɗauka ta bar gurin, Raihan ta bi ta da kallon mamaki. Tafiya take gaba ɗaya ranta a ɓace, ta nutsa sosai cikin makarantar inda take ma ba mutane sosai hanyar clinic ne. Kawai ta ji ta gabza karo da mutum. Wasu stars ta gani na azaba, ta ɗago don ta ba mutumin haƙuri. Kawai ta ji ruwan mari har uku kafin ma ta shaida ko waye. Ta daɗe idon ta rufe kafin ta buɗe shi ta tarar da shi kan kyakkyawan saurayin. Hannu ta ɗaga za ta rama, ta ji an riƙe ta tare da hankaɗar da ita ƙasa. Dariya suka hau yi sauran samari uku. Shi kuma ya durƙusa ƙasa saitin fuskar ta ya ce, "Janan Hashim, yarinya mara kunya. Duk rashin kunyar ki ba za ki yi da ni ba, ko baki taɓa sanin waye ni a cikin polytechnic? Ki je ki tambaya waye Yarima." Miƙe waye tsaye yana murmushi ce, "Ki je ki tambayi ko waye, ni ba ni da wasa musamman da talaka kamar ki." Gaba ɗaya sauran mazan suka saka dariya. "Guys, mu je." Sun fara tafiya ta yi saurin cewa, "Idan ka isa kai namiji ne ka faɗa min cikakken sunanka." Jiyowa yana dariya ya girgiza kai kawai ya wuce. Tashi ta yi tana kaɗa kayanta, sai a lokacin ta ji wasu zafafan hawaye na fita a idanuwanta. Tana kwance tana juyi, gaba ɗaya hankalinta a tashe yake ga abin da ya faru a makaranta. Ga rashin sanin takamaimai inda Aliyu ya tafi, domin mami ta ce tun da ya fita kai ta makaranta bai dawo ba. Ta kira numban shi ya fi sau 20 bai ɗaga ba. Tana tunanin ko ramuwa ya yi, bata yi tunanin kiran Fauza ba don bata kawo suna tare ba. Haka ta zauna cikin kunci ga rashin sanin sunan wannan guy ɗin wanda ya wulaƙanta ta a school. A ɓangaren Ali direba ko bayan ya tare Janan a school ya juya zai yi hanyar school ɗinsu. Fauziya ta yi saurin dakatar da shi. "A'a Aliyu, na jima hotel za ka kai ni." Ya yi saurin jiyowa ya kalle ta. Ta yi saurin zuge jakarta ta fito sarƙoƙin gwal da su bangles ta ce, "Zan kai wata mata kayan saidawa ne, ta zo daga Lagos. So a nan hotel ɗin ta sauka." Kai tsaye ya nufi wannan katafaren hotel ɗin. Bayan ya yi fakin ta kalle shi ta maraice ta ce, "Please Aliyu, ka raka ni, bani son abin kallon banza, don Allah ka raka ni mu je mu fito. Amma idan muka shiga tare ai shine za a miki wannan kallon." "A'a please, ni dai tsoro nake saboda ban taɓa shiga hotel ba." "Ba damuwa, mu je." Ya kashe motar ya bi ta. Kai tsaye ya ga tana tafiya ba tare da ta kira wayar kowa ba, ko da matar da ta ce za ta zo gurinta.
Sun hau bene kusan hawa uku kafin su isa ɗakin, kasancewar hotel ɗin babba ne. Ganin ta fito da key daga jakarta ya sa abin ya yi matuƙar bashi mamaki. Kika ce gurin wata kika zo, na ga kina ƙoƙarin buɗe ɗakin da kanki. Ta je ta dawo shine ta ba da key a kai min. Murmushi kawai yayi dan ya san ƙarya take. Suna shiga ɗakin ko ta rufe da key, cire mayafinta ta yi sannan ta cire band da ɗan kunnenta, ta baza gashinta ta faɗa kan gado. Murmushi ta yi ta kalle shi, na mallaka maka dukkanin kaina, ka yi yadda ka ga dama da ni. Subhanallah, kin san ko me kike faɗa? Ƙwarai mako, domin son ka ya rufe min ido. Wannan ba so ba ne, wannan ko shine so, ta faɗa tare da tashi zaune. Ka ji tausayi na Aliyu, na yi maka alƙawarin babu wanda zai ji sirrin nan. Za mu riƙa zuwa nan muna biya wa junanmu buƙata ba tare da kowa ya sani ba. Ba zan iya ba, ba zan taɓa aikata zina ba. Ni ma ban taɓa ba, sai yanzu nake son farawa saboda na kasa ɓoye feelings ɗina. Tunda kin san haka, ai sai ki yi aure gurin faɗawa halaka. Abba ba zai mana aure ba sai lokacin da kowace a cikin mu ta kammala masters ta fara aiki. Sai ki faɗa masa ke ba za ki iya ba. Durowa ta yi daga kan gadon ta ƙaraso gabansa ido cikin ido ta ce, ka san halin Abba. Yana da tsauri. Janan da ta fara soyayya haka ya raba sai ce shi ba zai ba wa mai ƙaramin ƙarfi auren 'yar shi ba. Sannan uwa uba baya da asali, daga shi sai mamansa suke rayuwa a garin. Tun lokacin da ya raba mu ya hana mu kula kowa har sai mun gama masters sannan zai zaɓa mana mijin da ya dace da mu. Baki da hujja, ki buɗe min ƙofa na fita. Aliyu please, ki buɗe na ce, ya faɗa a tsawace. Tsayawa ta yi tana masa kallon mamaki yadda har yau yake mata shouting don ta buƙaci taimako daga gurinsa. Kin tsare da ido, ba za ki buɗe ba sai na kirawo Abba. Dariya ta kyalkyale da ita tana tafa hannu. Ka kira Abba ka ga yadda zan maka sharrin da sai ka yi da na sanin zama direban gidanmu. Aliyu, ka yi a hankali, ka guji sharrin mace don tana da haɗari sosai. Maganar mahaifiyar shi tana lokacin da ya fara soyayyar ƙarya da Janan. Aliyu, da yanzu mun yi abin da za mu yi mun tafi saboda kaga lokaci na tafiya har mun ci awa ɗaya da wani abin a nan. Ban taɓa aikata zina ba, zan fara a kanki ba. Da a ce ni mazinaci ne da yau kin ga kaskanci, da daga yau ba za ki ƙara sha'awar wani ɗa namiji ba. Yadda na tsane ku haka zan yi fata-fata da ke in bar ki cikin nadama. Kai nake jira. Ta haye kan gadon ta kwanta tare da lumshe ido. Wallahi ko za mu kwana a nan ba zan buɗe ba sai ka biya min buƙatata. Zama ya kan kujerar da ke jikin mirror yana kallon ikon Allah. Abin yana matuƙar ba shi mamaki, wai mace ce ke neman sa. Sun shafa awoyi sama da 8 dan a nan yayi sallar azahar da la'asar. Yana ganin ita ma ta zo ta yi. Aliyu na fara jin yunwa, ya kamata mu yi abin da ya ka. Mari ya ɗauke ta da shi wanda ya hana ta ƙarasa maganar. Ni kamara, ki buɗe min ƙofa, wayyo Allah zai kashe ni. Ta faɗa da ƙarfi tare da kama rigarta ta yaga har zuwa ƙirjinta. Janyo waya ta yi ta danna kira cikin kuka da kururuwa ta ce, ku zo Najman Hotel, zai kashe ni. Dan Allah ku cece ni. Ɗif ta kashe wayar. Bai wani yunƙuri ba don mamaki ya sandarar da shi a tsaye. Zan nuna maka ni cikakkiyar makira ce. Suna tsaye ta ji jiniya alamar su Abba sun iso. Ta yi saurin yashi bedsheet ɗin ta rufe jikinta, ta wulla masa key ɗin ta shiga toilet ta rufe. Kusan minti 20 ba su zo ɗakin ta ba. Ta san ƙila ana duba each and every room tunda bata faɗi ɗakin da take ba. Kamar daga sama ta ji ana faɗin, ‘yata kina ɗakin nan? Da sauri ta buɗe ta fito tana kuka, ta runguma Abba tana matsanancin kuka. Na ga motar da nan a waje, ina Aliyu? Waye ya kawo ki nan don ya keta miki haddi? Abba, Aliyu ne, yana ina? Ya faɗa ransa a ɓace. Yana ganin shigowar ku ya gudu. Arrest him, ya faɗa a 'yan sandan da suke tsaye a gurin. Da sauri suka fita suka duba ko ina a cikin hotel da wajen shi, ba su ga Aliyu ba sai dai motar Janan. Kun sanya aka yi Aliyu ya gudu? Tana wurgo masa key lokacin da ta shiga cire shi kuma ya buɗe ƙofa ya fita, kasancewar hotel ɗin yana da step ta kowane side shi yasa ya riƙa bi yana ɓuya daga securities ɗin Abba. Da ƙyar ya samu ya fita dan an baza 'yan sanda ko ina, amma bai samu damar ɗaukar motar ba. A gigice ya hau NAPEP ya kai shi gidansu. Ya yi lafiya, ina Umma? Tana ɗaki. Da sauri ya wuce zuwa ɗakin, zaune ya tarar da Umma tana goge hawaye. Umma lafiya? Kallon shi ta yi yadda ta gan shi a firgice, ta tsorata da hakan. Ba komai, ina tuna da mahaifinka da yar uwarka da suka rasu ta hanyar mugayen mutanen nan. Umma, ina cikin tashin hankali. Na me? Labarin duk abin da ya faru ya sanar da ita. Tashin hankalin da ta shiga a lokacin ba na wasa ba.
Akan wani dalili zaka bi ta ku shiga cikin hotel? Kenan maganganun da nake faɗa maka duk sun tashi a banza. Kuka ta fara sosai, Ummi ta shigo ta riƙe ta. Ka ruguza duk wani shirin mu Aliyu, ka cuce mu. Furucinta ba ƙaramin ɗagawa Aliyu hankali yayi ba. To mai sauraro.